Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a ci gaban bidiyo akan wannan website ɗin mai suna appgesa.com. Appgesa.com website ne da zaka iya haɗa application kala daban-daban. To a wannan bidiyon kuma sannan a wannan karan zamu yi muku creating ɗin, zamu nuna muku yadda za ku yi creating ɗin application ne na wallpaper. Wallpaper, kamar yadda ka sani, wallpaper irin na hotuna ne da ake saka ta a wayoyi, da dukkanin wasu wayoyi za ka gani ana iya amfani da irin wannan wallpaper. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi creating na wallpaper, application na wallpaper. Kar ka manta ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Da fari za mu yi clicking na wannan wallpaper ɗin kamar haka. Yau bayan mun clicking na create app ɗin nan, wannan terms and condition ɗinsu ne, amma dai za mu yi next. Idan muka yi next, nan ma dai shine nan za mu ƙara yin next, sai mu saka name app, sai mu saka mune wallpaper, mune wallpaper. Za mu yau wato a nan kuma ga icon, wato logo na application ɗin, za mu bar shi a default. Daman application ɗin da muke haɗa daman a default muke barin su. To kai tsaye nan wajen za ga nan inda za mu yi clicking na create ɗin nan, ba wata wahala bace ba da shi. Da zarar mun yi clicking na create, sai mu jira zai buɗe mana babban dashboard ɗin wanda za mu iya managing na application ɗin. Yawwa, to kamar yadda ya nuno hakan nan, gashi nan ya nuna mana premium picture, da alamun zai datar da mu na haɗa application ɗin. Wallpaper ga nan dai, wannan dai na wallpaper ne. Ga nan refresh, bari mu yi refreshing ɗinta. Na wajen gashi nan, in dai za mu saka wasu picture picture ne akan wallpaper. Ga nan upload image ɗin nan kamar haka. Yawwa, to za mu yi select, za mu yi clicking na select, za mu ɗora dukkanin wani hotuna da muke so mu ɗora. Bari mu je ɓangaren screenshot kawai mu yi marking ɗinsa mu ɗora. Sai dai na san su ne nan dai kaɗai za su yi wannan matching da wallpaper. Yawwa, sai mu zo wajen screenshot. Yawwa, sai mu a guda ɗaya. To za ka yi, zan yi wannan selecting dole. To na yi selecting guda ɗaya. Yau bayan na yi selecting guda ɗaya, gashi na dawo na ga duk da haka babu su, sun kauce daga wajen. To amma dai gashi nan dai sun ƙara da ni wajen. Zan yi selecting dai, duk da haka dai ba zan sa dai ba, zan ƙara yin selecting. In ɗora hoto guda ɗaya. Yauwa, ku nuna mana hotuna, sai in ɗora wannan. Yauwa, wannan shine wallpaper na farko. Ga na wallpaper title, bari in saka mune. A description ma sai in sa mune. Wannan shine sunan wallpaper na farko da na fara ɗorawa akan wannan application ɗin. Kaga ta kasance, ka gani kamar wallpaper waya ta ce na yi screenshot, ga nan kuma yanzu na ɗora ta. Yauwa, ga nan wajen za a yi sanya saving. Yauwa, ga nan wajen zai muni saving ɗinsa. Yauwa, ga nan ya muni saving ɗin wallpaper. Ga nan har sau biyu ma muka ɗora ta, har sau biyu muka ɗora ta. Yauwa, to bayan haka sai mu yi refreshing. Da zarar mun yi refreshing, sai mu tsaya haka. Ga nan mun saka two wallpaper, sai mu yi wannan return to Appgeyser, wato mu dawo cikin Appgeyser. Ga nan kai tsaye mun dawo cikin Appgeyser saboda wannan application ɗin mun riga mun saka abin da muke so mu saka. Yau mu ne wallpaper, sai mu yi clicking na download. Tunda dai sauran wajen nan din ne muku bayanin su a bidiyon mu na farko. Idan ma baka ji bayani akan wayannan ba, to zaka iya zuwa Wajen playlist ɗinmu domin ka je bayani a kansa. To, ga Aflick nan da dai sauransu, ban ga sun ba da wannan ba. Privacy policy. Ne kamar yadda na gaya muku, za ku ga iya ganin bidiyo akan yadda za ka yi download ɗin application idan ka haɗa a appgeyser.com. Kai tsaye za mu iya taɓa wannan downloading ɗin kamar haka. Amma dai ba download ɗin za mu yi ba, sai ya ɗauke mu less than 2 minutes haka. Amma dai ba download ɗin za mu yi ba, za mu dawo da baya yauwa kamar haka. Yayin wannan tsarin sai shigo mana yake ta daidai cewa mu biyar fine ɗin ba domin sabon account ne. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai wani subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Ka gani cewa bai muku preview ba, mun nuna muku yadda suke. Idan ka haɗa za ka iya shiga ka duba yadda ta kai take, babu wata matsala. Kar ka manta ɗan uwa, kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like ɗin wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.